Sharif, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 36. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Maryamu ce kawai da ta bi shi da kallo kamar za ta zilalar da yawo, tana jin wani irin ƙaunarsa na ƙara mamaye mata zuciya. Shi kaɗai take ganin kyawunsa a wurin. Farar fuskarsa ta fi komai saka ta a nishaɗi. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sufina da suka kula da ita suna ganin irin kallon da take wa Sharif ɗin, abun ya ba su mamaki duk da su ma kallon nasa suke yi, musamman ma Amina wacce ma bata san shi ba. Ita gani take kamar ma 'yan biyu ne ma da Hanif, ba za ta tantance wanda ya fi kyau a cikin su ba su uku. Sai dai Sharif ɗin ya fi kwarjini da ɗaukar ido saboda haskensa mai kyau da dimples ɗinsa da ke bayyana irin yanayin in yana magana yake bayyana kyawunsa. Hakan ne ya jawo hankalin mutane gare shi, ba ƙaramin kyau yake ƙara masa ba, yana ƙara masa haiba sosai. Sai kuma ma sassanyen muryarsa, ko magana yayi sai ka juya ka kalli waye wannan magana a lokacin da muryar tasa ta fito. But a zahiri Sadiq ya fi shi kyawu tunda dai shi yana da manyan idanuwa masu haske sosai, kuma yana da ɗan fara'a a fuskansa. Bata taɓa ganin waɗanda suka bata sha'awa irin waɗannan samarin ba, daga ita har Fina sun kasa sakin jikinsu saboda ganin samarin. Kowace tana jin kunya, duk sun bi sun takure. Gashi Hanif sai jan su yake da hira kamar ma ya daɗe ma da sanin su, amma kunya ya hana su su zauna tare. Dole ma suka yi musu sallama suka wuce suka tafi. Momi ce ta ce su je su yi wa direba magana sai ya kai su gida tunda dai ba da direba suka zo ba. Tare da Maryamun suka fita har haraban gidan, sai da ta ga tafiyansu sannan ma ta dingisa kafa ta dawo cikin gida a galabaice. A wurin Hanif ta zauna suna ɗan hira tare suna ɗan dariya gaba ɗaya, amma ban da Sharif don ya ƙi fitowa ma yana can ɗaki. Sai da aka kira sallar magariba sannan ya fito suka haɗu da su Hanif ɗin suka wuce masallaci a lokacin. Sai bayan sallar isha'i suka dawo gida. Dukkaninsu a saman dining suka zauna a tare suka ci abinci a yau. Bayan an gama suka dawo suka ɗan taɓa hira kaɗan. Shi Hanif ɗin tuni ya wuce ɗaki tunda akwai gajiya a jikinsa. Sai da ya ɗan jima da shigewa before ma Sharif ɗin ya bi bayansa. Dadi ya ce, "Kai Sadiq, ba za ka je kwanta ba ne? Ka wuce gajiyar?" "No Daddy, bana jin bacci. Ina nan tare da ku, mu yi hiran mu. Ban jin gajiyar komai ne." Murmushi Daddy yayi, ita kuma Mummy ta ce, "To, mu ai ba jima za mu yi ba, yanzu nan mu ma za mu tafi mu kwanta. Hira ai ya isa haka. Ita dai dota tuni ma ta yi baccinta ta huta, saura mu." In ji Daddy yana ɗan sakin murmushi da tare kuma da muskuɗawa, alamar kamar ma ya gaji da zaman. Mummy ta ce, "Au, tun ɗazu nake kula da ita fa tana hamma. Ban ma farga ba ashe ma har ma ta yi bacci. Sadiq, ko za ka yi ta ɗaki?" Dan waro idanuwa ya ce, "Kai Momi, wallahi ba zan iya ba. Kina ganin ta tana wasa wasa, kina ganin ta nan wasa wasa, nauyi ne da ita fa." Sai ya miƙe da ɗan kuzarinsa yana cewa, "Ni ma dai kan na tafi, bari ma in je ɗaki in duba books ina. Good night, Mom." Sai da ya tafi sannan momin ta ɗauke ta ta kai ta ɗaki suka wuce su ma dukkaninsu su uku suka tafi suka kwanta. A washe gari sai ga su Anti Najwa da Anti Zainab sun zo yi wa Hanif ɗin murnan kammala karatu da yayi. Da yake Anti Najwa ita ta taɓa zuwa ma sau ɗaya, time ɗin da Maryamu ma bata da lafiya. Momi ta faɗa mata bata jin daɗi, shi yasa sai ta zo ta duba ta. Har ta zauna, ta zo na musamman ma ta gaishe ta bayan hakan ma. Anti Zainab ce ma bata santa ba. Bayan ta ganta take cewa, "Kai, yarinyan ga ta kyakkyawa kuma Khadija. Allah ta shiga raina sosai. Anya ma ba zan yi wa Habib kamo ba, kawai a yi da shi." A lokacin Maryamun tana wurin dariya kawai ta yi bata ce komai ba. Bayan ta bar wurin ne Anti Najwan take cewa, "Wannan tuzurun ai ta yi mishi kankanta wallahi. Me ma za a yi da shi? Yarinya yar karama da ita beauty a cuce ta a bata wannan tuzurun? A'a wallahi ba mu a wannan." Anti Zainab ta ɓata fuska ta ce, "Kai Anti Najwa, gaskiya ban son haka fa. Ina laifi dan na ce a haɗa su? Wallahi na ga dacewar su. Allah ba wasa nake ba, da gaske nake." Sai lokacin momin take cewa, "Ai kwanan nan ma za ta wuce wurin Surayya. A can za ta ci gaba da karatunta." "Haba dai, to saboda me? Bayan ke ma kina buƙatar yarinya. Ke da kike son 'ya'ya mata sai ki bar ta koma can." In ji Najwa tana kallon ta. Sai momin ta ja numfashi tare da zayyane musu ainihin abun da ke faruwa na auren su da Sharif ɗin, komai da komai ba abun da ta ɓoye musu. "Ikon Allah, wai kina nufin abun nan ya faru amma baki sanar mana ba Khadija?" In ji Anti Zainab tana ɗan ware ido alamar mamaki. "Ku yi haƙuri, na so na faɗa muku amma ba yanzu ba. Dalili kuwa ita kanta yarinyan ba mu so ta tare a ɗakinta ba, tunda kun ga ai yarinya ce sosai. Sannan ba ma son ma Sharif ɗin ya sani a time ɗin.
Amma yanzu kuma ya riga da ya fito fili, har ya nuna ra'ayin baya ƙaunarta, sai wata yarinya da ya kawo mana gidan nan. Gaba ɗaya hankalinmu bai kwanta da ita ba kwata-kwata, amma ganin take-taken shi nema yake ya bijire mana a kanta, shi yasa kawai dai muka amince. Ni kuma bana son ma Maryam ma ta tare a yanzu ba tare da ta mallaki hankalin kanta a gidan shi ba. Tunda shi Sharif ɗin baya ƙaunar yarinyar, sai fama muke ma da shi. Idan mata tare akwai cutuwa a wurin. Kun san halin shi, shi yasa ma nake son ta yi nesa da mu, ta je can ta yi karatunta, ta samu wayewa ta yadda ma za ta mayar masa ma da martani duk abin da ya mata. Ba na son ya cuce ta, ballantana kuma har mu tauye mata haƙƙinta. Anti Najwa ta ce dama wannan yaron yanayi da wasu ƙananuwan idanuwa, ai ba mutunci ne da shi ba. Sharif bai da kirki, ga shegen jin kai da wulakanci, wallahi dole za ta sha wahala a wurin shi. Gwara ma da kika ɗauki wannan matakin, ba don ni a nan nake ba ko, ai da na ɗauke ta da wuri ta koma wurina. Anti Zainab ta karɓe zancen na tana cewa bare ma ni da tafi shiga raina, gudun kawai dai matsala ne tunda ta zama matar shi, shi yasa ma ba zan ɗauke ta ba. Amma da babu igiyar aure akan ta ko, wallahi yaro na zan yi wa kamu tunda shi baya so. Ai mu muna so ko? A to. Momi murmushi ta ce shine ma mu ba shine mu ma abin da ke damun mu kenan. Kuma ma ba ma son ma raba auren, amma da mun haɗu da ma mun haɗa su ai da Hanif. Shi ya fi shi ɗaukan, ya fi shi sauƙin kai, ba zai taɓa bijire mana ba. Amma yarinyar ita ma tana son shi, shine ma matsalar. Shi yasa take bani tausayi wallahi. Hakan ne yasa ma muka yi magana ma da Surayya, nace ma zan kai ta can. Dama mun so ma sai an yi hutu sai mu kai ta ma, to ta so ma zuwa makaranta. Amma ta ce mu kawo ta kawai dai yanzu ma tunda dai jarabawa ya rage. Ranar Alhamis za su fara insha Allah, sai a kawo ta za ta san ma yadda za ta yi aiko jarabawa ma sai ai abu a nan ɗin ba matsala. Tunda ma Hanif ya dawo shi zai kai ta ko jibi ne ma tare da direba sai su je su dawo. To Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Anti Zainab ta ce hakan. Suka amsa da amin. Daga nan ne kowa ta koma aka kama hiran maganan Sharif ɗin, auren su da aka yi da sauran abubuwa dai, da yadda abubuwa gabaki ɗaya da yadda an dawo hutu. Tattaunawan su dai tsakanin ƴan uwa suka fara tattaunawa wanda ba zan iya kawo muku ba. Duk ransu bai so ba, duk sun bi sun ba da rashin goyon bayan su. A cewar su wani aure ne ma za a yi wa yarinya ta tafi wata ƙasa da auren ta babu miji, wa ya mutu wa ya dawo, wannan maganan auren nashi wanda ba a yi ba a ce wai yanzu a yi aure a tafi, ai wannan ma bai yi tsare ba, ai tun farko ma gwara ma kar a ɗaura, ballantana ma har a ce an tafi da igiyan aure an je an yi abun kunya. Ya ma za a ce a ɗaura aure yarinya tana wani ƙasa daban tana rayuwarta, ai wannan ma ba ma magana ba ce da za a ɗauka har hankali ya kama. Haka dai aka ta yi an ce an ce ɗinsu wanda dai ban gane ba. Mummy dai bata da yadda za ta yi tunda dai a so samun ta nema kar ya auri yarinyar kwata-kwata. Amma babu damuwa tunda haka Allah ya so. Yanzu abun da ya rage mata kawai ta fahimtar da Maryamu, domin dai ba za ta so ta tafi ba tare da ta san da maganar ba, ko don ma gudun wata matsala wanda za a ce saboda sun ga cewar su suka haife shi, shi yasa suka yi mata irin haka, mijinta ya ƙara aure ba tare da saninta ba. Momi da ita kanta ta zaunar da Maryamun ta yi mata bayanin tafiyar nata da suke shirin tura ta Abuja ta zauna a can ta yi karatunta ta ƙara samun gogewa saboda maganan auren mijinta. Maganar ya zo mata a mugun bazata, shi yasa ma bata yi ƙasa gwiwa ba ta ce wa Momi, don Allah Momi bana son a kai ni can, na fi son ma zama da ku Momi don Allah. Sai ga hawaye shar, domin abu ɗaya ya sa ta yi ruɗe lokaci saboda ganin za a raba ta da Sharif, wanda ita kuma ba ta buƙatan abun da zai nisanta ta da Sharif, wadda ba ta jin za ta iya jurewa babu shi a kusa da ita, ba za ta iya nesa da shi ba, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Momi kuma sai ta kama hannuwanta tana kallon ta nan da ɗan wani lokaci bata ce mata komai ba. Daga baya sai ta ce ki shiru haka nan, ba na son wannan kukan naki ya isa. Abun da yasa kika ji na ce hakan saboda can zaki fi jin daɗin zama ne Maryam. Kin ga ita tana da yara sa'anninki, zaki yi karatunki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ai mu ma ba a son ranmu ne za mu bar ki ki koma can da zama ba, Maryam. Babu dalilin da zai sa in tura ki Abuja, ina nan a garin Kano, in ji daɗin hakan sai domin lalura. Sai ta yi saurin girgiza mata kai tana hawaye sosai a wannan lokaci, yayin da cikin rawar murya take furta, wallahi Momi na fi son zama da ku, ba na son na je wurin, ba na son na je kowane wuri, nan ya fi min can. Sai kawai wasu zafafan hawaye suka sake ƙara bulbulowa. Ta ya ma za ta iya sanar da Momi ba za ta iya zuwa can ba ne duk saboda Sharif? Ta ya ma za ta iya yin nesa da shi? Ta yaya ma? A'a, ba zai yiwu ba gaskiya. Yayin da take girgiza kanta ba tare ta san ma tana yi ba.
Inda ita kuma Momi ta bi ta da kallon tausayi, ta san me a zuciyarta. Lokaci guda ganin ta ruɗe shi yasa ta so mararrashinta tana faɗa mata dalilin da yasa take son ta yi nesa da nan ɗin. Bayan ta gama ta ƙare maganar nata tare da cewa, ki yi haƙuri kin ji Maryam, na san Sharif ne a ranki, amma idan kika yi nesa da shi hakan zai kawo soyayyarki a zuciyarsa kuma zai rage ƙiyayyar da yake miki. Ki je can ki karatunki, ki sauya daga yadda yake kallon ki ba gidajiya ba ke ba. Duk yadda yake kai ga tunanin baki kai ba, ki nuna masa cewar kin kai. Duk sanda kika dawo zai ƙaunace ki fiye da yadda ma kike tunani. Kuma idan kika ci gaba da zama a nan ba za ki karatu sosai yadda ma ya kamata ba, kin ji ko? Kin ji ni ko? Kin fahimce ni? Ita bata ma fahimci mai momin take nufi ba, domin ba ta yadda momin take bayani ta haka take fahimta ba. Ta ya tafiyar ta zai kawo canji akan irin ƙiyayyar da Sharif ɗin yake mata? Ta yaya hakan zai kawo sauyi? Za ta tafi ta daina maganinsa kenan? Zai manta da ita gaba ɗaya ma ba zai sake tuna ta ba a rayuwarsa. Ita bata ga hanyar da zai sa ya so ta ba in har ma bata zauna a nan kusa da shi ba. Sannan ma zuciyarta ma ba za ta taɓa iya jurewa ba, wallahi mutuwa za ta yi. Ko daidai da rana ɗaya ba ta son ta yi missing ɗin ganin fuskarsa. Hakan kaɗai yana saka ta a farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Duk yadda momin ta so ta fahimtar da Maryamu, amma ta kasa ganewa, ta tubure akan babu fa inda za ta je, ita fa tana nan a nan. Dama Maryamu akwai gardama kun sani, don su momi ma ba su san ma halinta ba ne shi yasa tunda ta zo wurin su bata taɓa nuna musu ainihin wace ce ita ba. Hakan ne yasa momin ta yi mata tsiya-tsiya ta turbune fuska ta ce mata tana jin komai saboda ita ne, tana son ta mayar da ita macen da Sharif ɗin zai kalle ta bai raina ta ba. Sannan ma idan ta zauna a nan ma a banza tun da shi aurensa zai yi, ƙarshe ita za a mayar bora, ba za ta taɓa tasiri a gidansa ba. In ta tafi, in kuma ta fi son hakan shikenan sai ta ci gaba da zama, shikenan ya ci gaba da kuntsa mata baƙin ciki iya son ransa tunda haka ta zaɓa. Sai kawai Maryamun ta fashe da kuka, jin tana wani irin rawa kamar ma mazari jikinta ya fara rawa. Lokaci ɗaya kawai ta zamo ƙasa, kawai ta dunƙule wuri ɗaya kawai ta fara wasu kalan kuka. Gaba ɗaya momi ta rikice domin bata taɓa zaton Maryamu za ta tayar da hankalinta har haka ba akan ɗan wannan ƙalilan abu. Hanif da ke ɗaki kwance na huce gajiyar makaranta shi yasa ma bai fito ko ina ba, tunda da ya dawo bai je ko ina ba, babu kowa a gidan sai su kaɗai. Yana ɗakin su sama sama ya jiyo kamar kuka kuka a gidan. Shi yasa ma ya tashi ya fito ya ga momi tana ta rarrashin Maryamu amma ta ƙi ta yi shiru. Da mamaki ya iso wurin yana tambayar ta me ke faruwa. Hankalinsa shi ma ya ɗan tashi saboda ganin yadda Maryamu take kuka sosai ta ƙi ta yi shiru. Lokaci guda ta fita hayyacinta, kana ganin ta kaga wadda bata cikin hankalinta. Momi ta kalle shi ta faɗa masa ma abin da ke faruwa ga baki ɗaya. Haka kawai ya ji tausayin Maryamun ya ƙara kama ta sosai, ya ƙara kama shi au sosai. Duk da basu fahimci dalilin da ya sa ma take kuka ba a lokacin, a tunaninsu rashin son zuwa Abuja ne. Sai ya zauna ya ɗago ta ta koma saman kujera ya soma rarrashinta cikin kwantar da murya yana bata baki. Da ƙyar suka samu ta yi shiru, amma hawaye sun ƙi tsayawa akan fuskanta. Faɗi take yi, don Allah momi kar a yi masa aure. Ina son shi wallahi, zan iya zama da shi a haka. Ku faɗa masa ina son sa, kar ya auri wata. Ina son sa, ina ƙaunar sa. Abun sai ya zame mata kamar taɓin hankali. Ba ta cikin hayyacinta abun da take furtawa kenan. Shi yasa momin ta soma mata addu'o'i cikin tashin hankali, domin a tunaninsu Maryamu ta samu sauƙi daga ciwon da take fama da shi na jinnu. Sai gashi lokaci guda ta rikice kamar mai aljanu tana surutai marasa kan gado. To, ta maƙe kafaɗanta alamar a'a. Kai, yadda take maganan nan fa mai hankali ba zai taɓa yi a haka ba. Hakan ya tabbatarwa da momi har yanzu fa Maryamu bata samu sauƙi duka ba, akwai saura. Addu'o'i ta dinga mata tana tofa mata cikin tsananin tausayinta yayin da take salati a cikin ranta. Inda shi Hanif ɗin yake bin su da kallo, damuwa kwance akan saman kyakkyawan fuskarsa. Wani irin tausayinta ne ya ƙara ratsa mishi zuciya. Wai yarinya kamar wannan har ta san me soyayya? Wannan wani irin so maso wani ne take yi? Wani irin son maso wani ne ya kama yarinyar nan? Bai so a ce wani abu ya same ta ba domin dai yana jin ta tamkar ma ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya gudan jininsa. Ya san waye Sharif, ya san kuma yadda ma yake matuƙar ƙaunar Hasina. Hasina ta zama komai nashi a yanzu. Tabbas a yanda take gabansa ba zai taɓa kallon Maryamu a matsayin ɗiya mace ba. Ba ma ita kaɗai ba, kowace ɗiya mace a duniya Sharif ba zai taɓa kallon ta a yanzu a matsayin mace ba. Amma zai so Sharif ɗin ya tausaya mata ko dan ma halin da take ciki. Kamar ya zubar mata da hawaye haka yake ji, sai buga tagumi yana kallon yadda momin take ta mata fifita tana yi mata tofi. Da ƙyar Ta samu ta dawo hayyacinta, amma duk da haka bata daina kuka da magiya ba. Momi, momi, kar ta bari ya aure. Tana son shi, ita kaɗai take son shi, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Su taimaka su roƙa mata shi kar ya yi aure, kar ya guje ta. Haka take ta faɗin. Momi sai da ta zubar da hawayenta a lokacin, ji take yi kamar mata kurma kuka saboda tsananin tausayin Maryamu da ya kama ta. Da tana da hali tabbas da ta cire soyayyar Sharif a zuciyar ƙaramar yarinyar nan wanda bata gama sanin ma duniya ba, amma wata mummunan ƙaddara tana shirin faruwa da ita. Tabbas da tana da hali da ta canza Maryamu da Hasina a zuciyar Sharif, da ta saka shi ya so ta fiye da kowa a duniyar nan. Yarinya ce, bai kamata a ce ta san wannan soyayyar ba. Babu yarinta ko wauta a irin yadda take ganin Maryamun tana ƙaunar Sharif. Abun har mamaki yake bata. Sai ta janyo ta jikinta tana sake rarrashinta tare da furta, ki yi haƙuri Maryam, ko so kike ma ni ma na yi miki kuka. Ai na yi miki alƙawari Sharif zai soke wata rana, kuma Sharif naki ne na har abada. Auren shi ba shi ne zai sa ba zai soki ba, amma ba na son ki shiga gidansa, baya ganin darajar ki, kin ji Maryam? Ki yi haƙuri ki daina damuwa da shi, wata rana da ƙafafuwansa zai zo gare ki. Amma in kina wannan koke-koken zai raina ki, ya wulaƙanta rayuwarki. Ba haka ba, ko ba haka ba ne Hanif, ka zama shaida. Ina ce haka ne. Kai ya ɗaga yana tasowa inda yake ya zauna, ya zo ya kama hannuwanta Maryamu yana cewa, Maryam, maza maza ki share hawayenki, ki daina wannan kukan. Momi ta rarrashe ki amma kin kasa yin shiru. Share hawayen. Ya sakar mata hannuwa yana tsare ta da idanuwa alamar ta share hawaye. Ganin yadda yayi maganar babu wasa shi yasa ta share hawayen nata a nan take. Amma wasu ne suke ƙoƙarin fitowa, sai ta kalle shi da jajayen idanuwanta da suka kaɗa, suka yi jajur, suka yi wasu manya-manya lahu-lahu da su. Kamar za ta fashe da kuka kuwa sai ta ce, amma me yasa ya Sharif shi baya so na? Ko kuna son na? Ku kuna so na amma ban da shi. Me ne masa da zafi har haka wanda ya ƙi ni? Kuma me yasa ma zai auri wata bayan ma gani matarsa? Ka faɗa masa ina son sa. Idan har baya so na, ni ma ba zan iya rayuwa ba, mutuwa zan yi. Zuciyata tana min zafi sosai. Momi, momi, don Allah ki taimaka min ki ceci raina. Yadda take wani irin kuka shi yasa ta ƙarasa yin magana tana kwantar da kanta a jikin momi ɗin. Su kansu sun rasa yadda za su yi da ita. Abun ya soma ba su tsoro, gani suke kamar ma Maryamu ma bata kai ta san ma wannan abun har haka ba. Dole sai dai momin ta kira daɗi ta sanar masa halin fa da ake ciki, domin wani irin zazzaɓi ne mai zafi a lokacin ya kama Maryamu, jikinta ya zafi tamkar garwashin wuta. Sai da momin ta nuna ɓacin ranta sannan ne ma suka samu ta yi shiru, amma kuma sai jikin nata ya rikice, sun ma rasa gane kanta gabaki ɗaya. Jikinta yana ɓari ga kuma zafi a jikin nata. Momi ta girgiza kai ta ce, ciwon Maryam fa ba na asibiti ba ne. Ina ganin har ma da mutanen ɓoyenta. Babu yadda za a yi kamar Maryam ta riƙa faɗan irin waɗannan abubuwan haka. Ni ina kokonto wallahi, mu je kawai gidan malamin da ke mata magani mu tambaye shi ko kuma mu sanar da shi halin da ake ciki. To, hakan kuwa aka yi, shi ya ɗauke ta ya dire ta a cikin mota. Sanda ma suka tafi can sai ga kiran daɗi. Haka momi ta ɗauka ta ce masa ma sun je gidan malam ya biyo bayan su kawai. Da saurinsa ko zama ma bai fito ma suka wuce da direbansa a lokacin. Lokacin da suka isa malamin duk ya biya gama mata addu'o'i yana tofa mata. Sai sannan ne ma suka samu natsuwarta ta dawo daidai, duk da ma bata daina hawayen da take yi ba, kuka kan tana nan tana yin shi. Kiran sunanta malamin yayi, sai ta ɗago kai tana kallon sa, ya ce share hawayenki ki daina kuka kin ji Maryam? Babu musu kuwa ta share hawayen tana dukar da kanta, lokaci guda kuma jikinta sai faman rawa yake bal bal bal. Sai ya kalli su momi ya ce, har yanzu mutanen nan fa suna nan kusa da ita, ba su rabu da ita gaba ɗaya ba, amma ba za su cutar da ita ba, domin a bincike na na gane ƙaunar da ke tsakaninsu da ita shi ya sa ma har yanzu ma suke tare da ita. Da suna son cutar da ita ko da tuni sun cutar da ita, amma ku yi haƙuri ku ci gaba da yi mata addu'a da magungunan da nake bata. Ita ma kanta ku saka ta ta riƙa tsare jikinta da askar, domin zai daidaita ta. Za ta ga sauƙin abun sosai, ba za su taɓa cutar da ita ba. Na tabbatar su ne ma suke wannan haukan son ba ita ba. Za ku iya tafiya yanzu ma babu wata matsala a tare da ita. Godiya suka yi masa sosai, inda daɗin ya ba su abun sadaka saboda yi wa almajirai sadaka. Sannan suka yi sallama suka tafi tare da malam da ya tsaya musu a rai a lokacin. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji shugaban bare bari na duniya baki ɗaya. Littafin Sharif ya zo nan ya dakata a littafi na 30 da nawa na manta.
Ban san me yasa ba yanzu gaba ke ɗaya abubuwa dai sai dai godiya dai, ni da ba abun can ba kuma abun nan ya zo ya shiga ciki. To duk dai yadda za a yi dai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Anyway, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?